A cikin filayen kusa da Bethlehem, makiyaya suna kula da garken su a daren. A cikin lokaci guda, wani haske mai ƙarfi ya zubo daga sama. Kuma makiyaya sun faɗi fuskokinsu a ƙasa cikin tsoro. Daga cikin haske, wani mala'ika ya bayyana ya ce, "Kada ku ji tsoro. A yau a garin Dawuda an haifi mai ceto a gare ku. Shi ne Almasihu Ubangiji." Za ku sami jariri yana kwance a cikin tulu. A cikin lokaci guda, wata babbar taron mala'iku ta bayyana tana yabon Allah, sannan ta tashi hankali cikin sama. Tsira ga Allah a sama da kuma a duniya zaman lafiya. Makiyaya sun kalli juna suka ce, "Mu tafi Bethlehem mu ga wannan jaririn." Cike da tsammani makiyaya sun yi gaggawa suka tafi zuwa Baitul Maqdis. Lokacin da suka iso, sun gano wani ƙaramin gidan dabbobi tare da fitilar da ke haskakawa. A cikin gidan dabbobi, hakika akwai jariri yana kwance a cikin akushi. Tare da Maryamu da Yusuf suna kula da shi. Mawallafa sun yi gwiwar su suka bauta wa jaririn Yesu.
Hello Christian.